الحمد لله نحمده ونستعينه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a farfajiyar wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan santa ta Markazu Muniratu Auda Al-Islami da ke garin Wudil a jihar Kano a tarayyar Najeriya. A yau Litinin 17 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma yau yayi daidai da 17 ga watan March, watan uku, miladiya ta 2025. Dan ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma, wanda idan ba manta ba muna tafsirin Suratu Fatiha a farko farkonta, kuma mun ɗauki bayani akan asalin abin da sura ta fara da aka yi mata suna Suratu Fatihatul Kitab. Ana ce mata Suratu Fatihatul Kitab saboda ita ce sura wadda ta buɗe littafi, kamar yadda muka faɗa ta fuskar jeruwa, ba ta fuskar saukarwa ba. To don haka a daidai wannan bayani na alkitab muke, abin da ya shafi alqur'ani, ko ai mai suna alkitab, ko ai mai suna al'azim, ko ai mai suna alfurqan, ko ai mai suna alqur'an da sauransu. Da haka akan wannan gaba muke kafin mu shiga ar-rahman ar-rahim. Kafin nan akwai tambayoyi. Ya kula hada sa'il bayan sallama, yace ni ne nake sallah ta nafila, a raka'ar farko bayan na dago daga ruku'i sai na daga hannu nayi addu'a. Haka raka'a ta biyu ma bayan na dago daga ruku'i na daga hannu nayi addu'a. Kenan kaga nayi addu'a sau biyu, alqunut kenan a raka'a ta ɗaya da ta biyu. To me ke hukuncin haka? Ita alqunut addu'a ce da ake yin ta akan wani dalili. A karatunmu na Sunan Ibn Majah mun yi bayani game da malamai suka tattauna akwai alqunut ta sallah asuba, me matsayinta, shin za a yi ta ko ba za a yi ta ba, kullum ko ba kullum ba, me malikiya take kallo, me kuma wani mazhabi ke kallo. Wannan mun yi bayani. Sannan alqunut ta nawazi, idan ta faru wata masifa, Allah kiyaye, ko wata annoba ko wani abu dai mara daɗi ya faru, to ya za a yi wajen a haɗo a sallah? In an yi sallah a raka ƙarshe, idan an dago daga ruku'i a yi addu'a a roƙi Allah, to ana yin wannan. To akwai kuma wanda suke a sallar tahajjud, ita ma ana yin addu'a a roƙi Allah. To kaga in ka kula dukkanin inda abin ya zo, ya zo ne a jam'i, ya zo ne a jam'i na mutane, ma'ana cikin mutane ake. To kuma kai ka ce a raka'a ta ɗaya da ta biyu, kaga kai kaɗai kai sallar, kai kaɗai ɗin kanka kai sallar, kai alqunut, ni ban san mahallinsa ba a addini. Abin da na sani shine akwai hadisi wanda ke cikin Sahihu Muslim da Al-Musnad da Imam Ahmad bin Hanbal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idan yana sallar dare, idan ya wuce ta aya wadda take bayani akan rahama, to yakan tsaya ya roƙi Allah rahama. Idan kuma aya tana bayani akan azaba, to yakan tsaya ne ma Allah ya kare shi daga wannan azaba. Kaga yayi addu'a kenan. To in irin wannan addu'ar ce, wannan kaga ya tabbata, kuma kaga manzo Allah sallallahu alaihi shi kadai yake. Da haka lokacin da ka zo kana sallah kai kadai, to zaka tsaya ka yi addu'a ayar rahama, ko ka yi addu'a ayar azaba, ka roƙi wani abu.
To don haka dai in kai addu'a raka da ta ɗaya ko ta biyu babu laifi. Amma kai kamar yadda ka faɗa yin alƙunut ɗin, ni ba san inda aka ce ayi alƙunut a raka'o'i biyu ba. Idan kuma hukuncin ɓacin sallah ne, tunda nafila ce bata ɓaci ba. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai shi ko mai wannan tambaya ya ce mutum ne bayan yayi sahur, yayi sallah, ya kwanta, sai mafarki, ya hukuncin sa? Ka jo ya hukuncin sa? Ai ba hukuncin sa zaka ci ba, ya hukuncin azumin sa? Shi hukuncin sa me hukuncin sa shi kam? Ai sai dai hukuncin azumin sa. Wanda yayi sahur, bayan yayi sahur ya je sallah asuba ya dawo, sai ya kwanta. Da ya kwanta sai mafarki, ma'ana mafarki yana saduwa da mace ko wani abu da ya kama da haka, sai ya fitar da mani, babu komai a kansa sai wanka, irin yadda wanda bai sahur ba ko ba wanda yake azumi ba. Da haka wanka za ka yi, ka tashi za ka wankan janaba, shikenan kawai, azumin ka yana nan. Ai ba ma sai bayan sallah asuba ba, ko da rana idan mutum ya kwanta bacci, kaga dai da rana ai azumi yayi nisa, ko yanzu irin bayan la'asar mutum ya kwanta bacci, to da ya kwanta sai mafarki, to dan yayi mafarki azumin sa bai ɓaci ba, azumin sa yana nan bai ɓaci ba, ba abin da ya taɓa azumin sa, ba abin da ya taɓa azumin sa yana nan. To sai shi kuma wannan yake cewa tambaya ta malam, mutum ne bayan an kira a salatu sai mazi ya fito masa, to me azumi? A'a, da mazi da mani in ya fito, mani ma yanzu muka ci ba abin da ke kan mutum sai wanka, balanta na mazi, wanda shi mazi in ya fito ai ba wanka yake, baya hukunta wanka, sai dai ka wanke inda ya taba, ka wanke tufafinka, ka wanke jikinka inda ya taba, tufafin ma inda ya taba za ka wanke, shikenan. Dan haka idan mutum ya fitar da mazi, in dai ba wasa yayi ba, in ba wasa yayi ba, yawwa. Amma in wasa yayi, wasa da jikinsa ko wasa da iyalinsa, ko yayi waya da matarsa, ko yayi waya da wata ya ji daɗi ya fitar, to zai rama azumi guda ɗaya, zai rama azumi guda ɗaya. Wannan shi ne, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai wannan yake cewa, wannan yake mutum ne yana cikin yin sahur sai ya ji masallacin unguwarsu ko kusa da shi sun yi as-salatu khairu minan nawm. To da suka yi as-salatu khairu minan nawm, sai ya ci gaba da cin abincinsa. Sai ya ce saboda wannan masallacin na kusa da su yana kiran as-salatu da wuri, da haka zai iya barin wannan masallacin, ma'ana ta fuskar yin amfani da wani masallaci kenan, ina ga haka yake ne. Eh, zaka iya, ai ba ma sai ka bar shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da masu kiran sallah mutum wajen uku. To akwai daga cikin masu kiran nashi, masu kiran sallah nashi akwai Abdullahi bin Umm Maktum, akwai Sayyidina Bilal. To manzo Allah sai ce idan Sayyidina Bilal ya kirawo sallah, kada kiran sallar Bilalu ya hana ɗayan ku cin abincinsa ko abin shansa. Kaga kenan Bilal yayi asalatu, amma mutum zai ci gaba da mai cin abinci da abin sha. Yace har sai Ibn Maktum ya kirawo. Mai riwayar hadisin ya shigar da idraji a hadisin. Idraji shine mai hadisi ya rawaito hadisi sai dan ƙara magana sa dan ta fassara ma ma'anar. A hadisin sai ya ce saboda shi mutum ne makaho, baya kira sai an ce da shi asalatu sai kira. Dan haka kaga kenan babu laifi. Babu laifi dan masallacin unguwarku sun ce as-salatu khairun minan nawm, ka ci gaba da cin abu. In ma dama abincin bai wuce lauma biyu uku huɗu, shikenan ba matsala, sai kai maza ka, amma ka kuma ka daɗe kai, sai kai maza ka gaggauta ka cinye, ka sha ruwa, ka wanke bakinka, sai ka sai ka je kai sallah, ba ma sai ka bar wannan masallacin. In kuma irin ma a salatu ce tamu wanda za ga wasu suna yi, irin wanda suke fara gabatar da as-salatu khairu minan nawm a kiransu na farko, kiran sallar su na farko, to kaga ishi wannan ne ma, to kaga wannan ai ba maka da laifi, tunda su masu kiran as-salatu Wajen ƙarfe 4 fa za su ce as-salatu khairu minan nawm, wanda mu kuma as-salatu khairu minan nawm as-salatin da muka san zai fito. Alfajira yanzu yana ketowa ne wajen 5:19 ko 18, 18, 19 haka. To kaga akwai raguwa awa 1 da minti 20. To kaga gani da haka ya dai gabatar da as-salatu khairu minan nawm ne. Wannan kuma mu lokacin karatu Bukhari mun faɗa, mu abin da muka tafiya a kai shine yadda ake yi a nan garin, yadda ake yi a masallatan, wato as-salatu khairu minan shi wannan shi yafi. Ba wai gabatar da ya ce suna wancan bid'a ba, duk wanda kai yayi ya ma fi kaman mutane akan kurfu su, al'ada su sun saba as-salatu khairu minan nawm a ƙarshe, kamar musu ita yafi. Akwai hadisi, akwai dalili a shari'a, akwai kusa hadisi sun duniya akan as-salatu khairu minan nawm a ƙarshe, akan wanda suka ɗauka da farko. Da haka wani shi ya kawai sun da su yi za ko su ne a sunna ko su suka da farko. Ko zo Allah ya ba ka zo ka masa salatu, kaga ga addinin mulki sai su ga sun kunta ko su dole ba biya. Haka ba abun abu ne, wanda ya salata kalmin da farko bai laifi ba, wanda ya salata kalmin nan da ƙarshe bai laifi ba, duka daidai ne, ba wanda ya bid'a, ba wanda ya bid'a, ba wanda ya saban Allah, daidai. An gane? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai wannan da ya rubuto tambaya, ni dai na kasa fahimtar abin da ya rubuto. Na ba Malam Musa Zubairu, shi ma dai kasance an boko tammi, amma ne bai fahimta ba. Abin da rubuto maka ce, idan mutum yana sallah ko in kana sallah kakan karanta Fatiha ne, ina ga kace bayan ka karanta ko Fatiha ko kafin karanta sura kana yin shiru, sannan kuma kana karanta wanda da ya rubuta wannan maganar, kuma ka ce kana karanta ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da sauransu. Duk dai wanda ya ji wannan ya san shi ne. To ka yi rubutun yadda za mu gane daki daki. Dama ina ganin mun kusa tashi shi ga lokacin hasiya da mutum lokacin da sa ka mutum da shi a haka, kamar sai ka sha ruwa sai ka rubuta a sai in ya so gaban Allah ya kawo sai ka. To kamar yadda na faɗa, muna bayani akan Alqur'ani, alkitab da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a matsayin Alqur'ani da sunayen Alqur'ani, yadda Alqur'ani ya kansa suna da kansa. Kamar yadda muka faɗa, mun ji yadda Allah ya yadda ya kira shi Alqur'ani, ya kira shi Alkitab, ya kira shi Al-Aziz, ya kira shi Al-Furqan. To yau za mu ƙara duba wasu ayoyin mu ga shin Alqur'ani yana da wani sunan bayan wannan? Mu ɗauki wani guri na farko wanda ba mu karanta shi ba. Allah ya ce innal ladhi fa alayka alqur'ana, kai mun haddace sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك.
Dan haka
فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Sannan kuma
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك. وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو. كل شيء هالك إلا وجهه. له الحكم وإليه ترجعون.
To dawon farko.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Allah ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Hakika wanda ya saukan maka da alqur'ani ya ma'aikin Allah, wanda ya saukan maka da alqur'ani shine Allah. Laradduka ila ma'ad, zai mayar da kai garinka na farko, garin Makka. Zai mayar da kai garin Makka a cikin aminci da cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Qur rabbi, kace Ubangiji na, a'lamu, shine mafi sani, man ja'a bil huda, ga wanda ya zo da shiriya. Allah ya fi sani waye ya zo da shiriya, wa man huwa fi dalalin mubin, da kuma wanda yake cikin bata bayyananne. Anan Allah ya ce innal ladhi farada bi ma'ana anzala, wanda ya saukan maka da alqur'ani. Kaga ya ce farada alayka alqur'ana, kaga nan ya kira alqur'ani da alqur'ani. Qur'ani, alqur'ani littafi wanda ake karantawa shine ma'ana alqur'an. Daga qara'a yaqra'u qur'ana. Da haka wanda ya saukan maka da alqur'ani zai mayar da kai zuwa garin Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira zuwa Madina, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, ya kalli garin Makka ya juyo ya ce, ke ce gari ko kai ne gari mafi soyuwa a gare, ba dan mutanen garin sun fitar da ni ba da ba zan fita ba, ina son garin nan. Shi yasa kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, lokacin da sahabbai suka hijira suka koma garin Madina, garin Madina Yasriba ake ce mata, Yasriba bariki, gari ne bariki. To daga baya sai ta koma Madina, al-Madinatul Munawwara, al-Madinatul Nabawi. Garin akwai zafi, akwai yanayin da zafinsa yana da ƙarfi. To da sahabbai suka yi hijira suka koma can, sai suka samu damuwa. Har sayyidina Bilal yana karanta wasu baituka. A cikin baitukan yana karanta yana cewa yanzu shikenan ni ba kasuwar kaza, ni da ruwan kaza, ba zan ƙara ganin kogin kaza ba, ba zan, kamar yanzu a ce dan Wudil ne aka fitar da shi aka kai shi Gaya misali, shi da kogin Wudil shikenan, shi da kasuwar Wudil da take ci ran Juma'a shikenan da sauransu. Da haka ni da kasuwa kaza da guri kaza, yana zazzaɓi. Nana Aisha ta faɗa haka, sai na Abubakar shi manzo Allah sai ya ce ku ya haƙuri. To Allah subhanahu wataala shi ya sa hijira dan ya sa masu da alkhairi mai yi masu tattali a shi ya musu nan ya musu tattali da kusa wanda zai masu sakamako. To nan ya shi ka gane tabewa wanda zai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ayyuka su yadda Allah subhanahu wataala ya ba su mai da to goma shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tanganka, amma Allah ya ce baka. To Allah ce inna farada alayka alqur'ana, kaga Allah ya kira alqur'ani da alqur'ani. Duka zai mai da kai makoka shine ganin. Kuma mun gani yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka yi fito, yadda ya zama wato daula ta musulunci. Makkan dai ita ce asma, ɗaki kaba ne, ɗaki nan da tauhidi gaba ɗaya, ɗakin Allah wanda yake shine guri mafi girma, mafi tsarki. Daga nan sai gurare irin Madina, irin Quba, Baitul Maqdis, sauransu. Sai Allah
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu. Kaga nan kuma Allah ya kira alqur'ani da kitab. Nan aya ce da ta tattaro wani bayani mai nauyi da girma. Idan Allah zai baka abu, zai wahala ka taɓa raya abu. Shi yasa zaka ce ni ban taɓa kawowa ma a rayuwata zan yi kaza ba, ko ayyana wannan ban taɓa yi ba. Shi yasa wanda ya dage sai ya nemi abu, shi ko zaka yana shan wahala bai same shi, in ma zai samu sai ya sha wahala. Duk wanda neman abu yake a fujajen ya dage, neman mulki ne, neman shugabanci ne, neman kaza ne, neman kuɗi ne, wallahi duk wanda irin ya dage ɗin nan to zai wahala haka ya samu, in kuma zai samu sai ya sha wahala. Dangote bai san zai zama haka ba, bai taɓa burki ba, bai taɓa tunani ba. Ba mu taɓa tunanin za mu zo mu tafsiri a wannan masallacin ba, ko kusa ko alama. Ba mu taɓa ya kawo a zuciyarmu ma, ni ban taɓa kawo wannan abu a zuciyata ba, ban taɓa kawo shi ba, ban taɓa. To kuma ka sa ido ka ga duk wani abu wanda ke shiri ne daga Allah da ya tsaro shi, za ka ga baka taɓa kawo shi ba har ga Allah. Iya yadda ka kauce mai kuma sai ya same ka, kamar ajali ne, ba yadda za ka yi. Amma ban taɓa kawo tafsiri a dai wannan masallaci, to ma masallacin ma waye tunanin za a gina shi? Ba wanda ya taɓa tunani kwata kwata, ba wanda ya taɓa tunanin za a buɗe masallacin juma'a a nan, a gina nan wannan santa, ba wanda ya taɓa tunani. Ba wanda ya taɓa tunanin zan zo in yi tafsiri, ba wanda ya taɓa tunanin zan zama limamin masallaci. Ni ma ban taɓa ba, wanda ma yake kusa da ni ya san bai zai taɓa ba, in ma yi wannan mafarkin zan ce ni matsayi. Wani ya zama ya samu mulki ko ya samu shugabanci, wannan shugabancin da ya samu bai taɓa mafarkin zai samu, bai taɓa tunani ba. Shi yasa wani lokacin ba mutum ya daki na san abu, a hana shi shi fi gaskiya. Ko ba gane ba ne? In mutum ya dage, ya dage, ya dage neman abu, ko ku hana shi, ko ku bai shawara, ko ku yi addu'a Allah ya canza mai wani abu. Wani tsoho a ƙasar nan da ya dage sai ya shugaban ƙasa, ko ka dinga tura mai kuɗi. Ba haka ba ne? Ya nema Allah ya ce a'a, ya ƙara Allah ya ce ya ƙara. Kuka dage kuka ce Allah a bashi yayi. Allah ya ce to gashi nan yayi din. Yaya? Da kuka gayyato shi, kuka dage ku tura mai kuɗi ba, har yana karanto account number da aka tura mutumin nan. Ba haka ba ne ba? Kuka dage tsohon nan sai ya zo yayi. Tsoho ya zo yayi. Gashi kun ci gaba ko? To ka gani? In mutum ya ta neman abu ya ta nema ya haƙura manto. Shi ma sai ya zama to alheri gurinsa. Amma mafi yawa wallahi in dai abu ɗaukaka ce, musamman abin da Allah ne subhanahu, komai daga Allah ne subhanahu wataala, amma dai musamman abin da dama ba yaranka, to sai ga kuma sai ya same ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya juya duniya baya ya ce na batta, sai ta zo mishi tana mai tana kwaɗayi. Duk wanda ya bar duniya to sai duniya ta zo mishi. Amma wanda ya dage duniya yake so ya tasa ta gaba, sai ga duniya in ba sa ba ta kisa ba. To ka gani, Nana Aisha lokacin da abin da ya same ta ya same ta, aka yi mata wannan kazafi, aka yi mata wannan sharri. Me tace? Tace lokacin da Allah ya saukar da innal ladina ja'u bil ifki, tace wallahi ni ban taba tsammanin matsayina a gurin Allah ya kai Allah zai saukar da ayoyi su kutun har ayoyi guda 10 dan ya barantar da ni ba. Ni dai kawai abin da na ɗauka, ni da na san ban yi abin da ake faɗa ba, duk abin da ake kallo na ban yi ba wallahi. To na san kuma ba yadda zai baka abu ba, Allah ya ƙyale, sai Allah ya nuna mutane baka yi abin nan ba. Ni abin da na bari kila Allah ya nuna manzo Allah sai suna a mafarki ya ga cewa fa ban aikata abin nan ba. Ni iya abin da na bari kenan da tunanina. Amma ni wallahi ban taba kawowa, ban taba tunanin Allah zai saukar da ayoyi a kaina ba. Amma Allah ya saukar. To gashi dungurungun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya Allah ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Ka gani?
Kana so ka san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kana so ka san girman Allah, to ka karanta Alqur'ani. Allah ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik. Baka kasance ba, baka taba tunani ba Allah zai sauka maka da alqur'anin nan, baka taba tsammani ba ya ma'aikin Allah. A zuciyarka baka taba tunanin kai annabi ba ne. Wasu abubuwa dai sun faru, amma kai baka san kai annabi ba ne, ko baka san Allah zai sauka maka da wannan littafin ba. Sai dai rahama ne gare ka, yana kaunarka. Ba wanda yake da matsayin irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gurin Allah, ba mai daraja irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai matsayi da daraja irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mun faɗa mu tintini, duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kima, yana da daraja. Idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da hula, to idan ya sa wannan hular, to wanzu hular manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi kowanne hula ta duniya, ta fi kowace hula, saboda ta taba jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa takalmi, takalmi ne amma ba irin kowane takalmi ba. Yanzu wannan takalmin da bai dan ya taba jikinsa mai daraja da albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rigarsa mai daraja da albarka ta taba jikinsa mai daraja da albarka. Da haka idan mutum ba shi da lafiya, idan aka jika mai riga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tace ruwan aka bashi, in sha sai warke. Mutum warkewa yake an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an jika mai riga manzon Allah ya sha. Manzon Allah ina alwala, ruwan da ke zuwa sabai suke tara ruwan ya dugo a hannunsu, wani ya shafa, wani ma bai samu ba na cikin wani zai lakato ya shafa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi kaki ya tofar, ƙoƙari ake yi a cafe. Duk wannan hadisi ne a cikin Sahih Bukhari. So manzon Allah darajarsa daban take, matsayinsa daban yake, ba mai daraja da matsayi irin nashi. To da haka duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abun sunansa irin wannan abun, amma darajarsa ba iri ɗaya ne da hularka, rigarka, takalminka, ko me na gidan manzon Allah ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa, ya fi kowanne abu da ka sani mai irin wannan suna ko mai irin wannan matsayi. To dan haka in aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sha'aninsa yana da girma ne, sai an kula da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen girmama shi da girmama abin da ya shafe shi. In ba haka ba, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana girmama su ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana girmama su ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ma al'umma manzon Allah saboda manzon Allah, saboda mu al'ummar sa ne ake girmama mu da matsayin da muka samu. To tare da wannan Allah ya ce baka kasance kana tsammanin, baka tunanin, baka tsammanin za a sauka maka da wannan littafin, sai dai rahama ne daga Ubangijinka. Dan haka fala takunanna zahira lil kafirin, kakka zanto mai taimako ga kafirai. Kar a taba samun musulmi yana taimakawa wanda suke ba musulmai ba. Musulmai ba sa taimakawa kafirai, amma abin da ake nufi, idan misali kai musulmi ne, babanka ba musulmi ba ne, zaka je gonarsa, zaka yi mai noma, zai aike ka kaje, zaka yi mai biyayya. Amma in ya ce sha giya, to ba za ka sha ba. In ya ce yi zina, to ba za ka yi ba. In ya ce kai ni coci, za ka kai shi har cocin. Amma in ya ce shiga kai bauta, to ba za ka shiga kai ba. Amma shi za ka ɗaukai ka kai shi. In ya ce miƙo min Bible, za ka ɗau Bible ka miƙa mai. Wannan ubanka ne ko mahaifiyarka ce, suna da wannan kima, suna da wannan daraja, za ka yi musu. Za ka yi musu wannan biyayyar. Amma ka aikata abin ne kai wannan, in suka ce ba za ka aikata ba, ko da sun zage ka, sun la'ance ka, ba za ta kama ka, babu komai, saboda wannan sabon Allah ne. Kuma ba a bin abin halitta dan a saba Ubangiji subhanahu wataala mai halitta, ba a yi da haka wannan laifi ne. To kar a ganka kana taimakon kafirai, musamman in an ce zaka taimaka wa kafirai, kai ma dai ka san mutum biyu ne a duniya, daga musulmai sai ba wanda ba musulmai ba. Ai kiristoci ne, ai ba musulmai ba ne. Ai Yahudawa ne, ai ba musulmai ne. Ko ma dai wannan addini suke yi dai ɗayan biyu ne, ko dai musulmai ne su ko ba musulmai ba ne. Da haka ko dai ka zanto musulmi ko ba musulmi ba. To dan haka wanda ya zanto yana taimakon kafirai ko yana taimakon mushrikai, to yana da laifi a gurin Allah babba. Dan haka Allah ya ce kar ka zanto mai taimakawa mushrikai ko kafirai, ba a taimaka musu. Sai Allah ya ce
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Allah ya ce wala yasuddannaka an ayatillah, kada ya kawar da kai, kada ya kawar da kai ko ya karkatar da kai an ayatillahi ba'da iz unzilat ilayk, kada ya kawar da kai, kai mai karatu ko kuma ya ma'aikin Allah, kada ya kawar da kai game da barin ayoyin Allah bayan kuma an saukan maka da su. Kada wani abu ya kawar da kai ga barin ayoyin Allah ba da iz unzilat ilayk, bayan an sauka maka da ayoyin Allah. Ayoyin Allah ana nufin me? Alqur'ani. To bayan abu ya tabbata alqur'ani ko ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar wani ya zo ya kawar da kai ga wannan abun ko ya toshe ka ko ya hana ka wannan abu. Kuma kar ka zanto da cikin mushrikai, kar a taba ganin ka kana yin shirka ko kana yin wasu abubuwa da suke na bid'a ko shirka ko saban Allah ko aikata haram ko ta fuskar kana zagin mutane ko cin amana ko zalunci ko gulma ko yi da su ko ɓata su, da duk irin waɗannan haramun ne ka aikata. Sai Allah ya ce
ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
sannan Allah ya ce wala tad'u ma Allah ilahan akhar. Kaga an ce can fala takunu zahinal kafirin, annan kusa da ita aka ce fala takunu minal mushriki, da kafirai da mushrikai da abu ne. To yanzu kuma aka ce wala tad'u ma Allah ilahan akhar, shi ma din shirkan ne, shi ma yin hakan kafirci. Kada ka zo ka kirawo wani Allah tare da Allah, kada ka yi shirka, kar ka kirawo wani Allah ko gunki, gumaka ko dodanni na tsafi ko shirka da tsatsibe-tsatsibe da shirkoki ko kiran Shehu ko kiran wani mutum. Hatta annabawan Allah ba za a kirawo su ba, ba za a kirawo Annabi Isa alaihi salam a nemi taimakon sa ba. Annabi Isa annabin Allah ne, ba Allah ne. Ba za a kirawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nemi taimakon sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ba Allah ne, darajarsa ta wuce yadda kake tunani a gurin Allah, amma shi ba Allah ba ne. To kasancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne ba, ba za a roƙe shi ba, sai dai a roƙi Allah. Manzon ya ce duk wanda zai nemi taimako ya nemi taimakon Allah shi kaɗai. In za ka nemi agaji, ka nemi agajin Allah shi kaɗai. In za ka yi rantsuwa, ka rantse da Allah subhanahu wataala shi kaɗai. A nan neman taimako wanda Allah ne subhanahu wataala yake ikon yi. Amma taimaka min da 1000, taimaka min da 500, taimaka min da kaza, ina rashin lafiya, ina buƙatar kaza, wannan duk ba shi ake nufi ba. Da Allah taimaka min ko mun sanda ko mi ko mun bulala ko taimaka kama min kaya ko sauke mini ko taimaka ka rubuta mini, irin waɗannan wannan kai ma ka san ba su ake nufi ba. Abinda ba mai iya yin wannan sai Allah. To wannan kar a same ka cikin waɗanda suke yin shirka. Allah ya ce kullu shay'in haliku, duk kowa a duniya sai ya mutu. Kullu man alaiha fan, haka Allah ya ce kowa sai ya mutu, kowa sai ya mutu. Mutane su mutu, dabbobi sai an yi ba su, mala'iku ba su, duka mala'iku su ma ba su, kowa halikun sai ya mutu, illa wajha, sai Allah shi kadai, ai illa zatu, sai zatin Allah shi kadai. Amma duk wanda ka sani sai ya mutu. Kullu nafsin ja Allah.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Allah ya ce kowace rai sai ta ɗanɗani zaƙin mutuwa, kowa sai ya mutu. Dukkaninmu nan sai mu mutu, kowanmu nan sai ya ga mala'ikan mutuwa. Duk wanda yake nan masallacin nan sai ya mutu, sai ya kuma ga mala'ikan mutuwa, mala'ikan ɗaukar rai ya ɗauki ransa. Kowa cikin mu sai ya mutu.
Da wanda suke cikin masallacin nan, da wanda suke kallon mu live yanzu, da wanda za su saurare mu daga baya, da wanda ma ba za su saurare mu ba, kowa sai ya mutu, da musulman da ba musulman ba, da masu kuɗin da talakawa, da masu kuɗin da sarakuna, da wanda suke mulki, masu kuɗi da talakawa, na mai da jahilai, yara da manya, maza da mata, kowa sai ya mutu, kuma kowa sai ya ga mala'ika, kuma kowa sai ya ɗanɗani zaƙin mutuwa. Sannan sai a cika maku ladan ku ranar kiyama, kowa ladansa da ayyukansa da ya shi zai gani. Idan alkhairi ka aikata za ka gani, in sharri ka aikata, daga ran da mala'ika ya zo zai ɗora ka, daga ranar za ka ka tashi daga aiki, daga ranar za ka gano matsala, mafi girman matsala a rayuwarka, ranar za ka ganta. Domin ranar za ka san kayi asarar da ba za ka taɓa samun nasara ba, ba mataimaki. In ka mutu ka mutu kenan, ba za ka dawo ba. Za ka ji abin ne ka rufe, ka ziganye tun kana wari, warin da ba za a iya ji ba. Ka zo ka rufe, ka yi tsotsotsi, su ma su kandare, ka sandare, ka bushe, ka zama ƙasusuwa, ƙasusuwan ma gara ta ci, garan ma ƙasusuwan gaba ɗaya ka zama ƙasa. In ma ba Allah ne kiyaye ba, sai wurin a yanka fulotai, a zo a yi yanka gidaje, a gina, an zo akan foundation haƙo a ƙashinka. In an ma daraja ɗan haka wani ramin kusa da gurin a rufe, in an zo yin ɗakin a yi ɗakin a kanka, wani kuma ya ga dama ma ya ɗauka shi ya wurgar da shi. Amma wannan ba shi zai hana kuma ka ji ka ƙi jin azaba Allah in ka saba mai ba, ko kuma ka ƙi samun rahama Allah ba. Ran ake wa rahama. In an cire rayuka, duk wanda aka cire ransa, ana cire ransa za a kai inda ran, in ɗan aljanna ne yana zuwa gurin rayukan da suka riga shi. Duk wanda ya san ka ko kuka san shi kuka yi mu'amala da ka mutu, rayukan ku za su haɗu kamar yadda muka haɗu ku a nan. Wane ya wane, lafiya lau, ina su wane kuwa, duk sai ka tambaya. Wallahi in akwai budurwa a gidanku ba ta aure ba, ina wancan kuwa, ce ai tana nan ta yi aure ko ba ta aure ba, duka wallahi wannan abun sai kai duk ya suwa ne, duk abu ɗaya ne zai raba hira. Sai a ce ina wane, ai wane ya riga na tawowa, to an san yana wuta, an san yana wuta. Duniya ba abun wasa bace ba malam, Allah ba abun wasa ba ne, lahira ba abun wasa bace. Mu kiyaye Allah. Shi yasa in kana tunanin wannan, wallahi wannan wahala azumi ba za ka ji ta ba. In ka kana shan wahala azumi, kana tunanin ka ci nama, ka ci tuwo, ka ci indomi, ka ci kwai, ka amma tuno wannan kwan da nama da indomi da kaza da kaci, lokacin da kake ci daɗi kake ji, amma da ya zo zai fita, kai ka ci kayan ka naka ne, amma kai kanka ba ka son ganin kuma wari, kuma kai kake fara jin wari, kuma kai kai kayan ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ajiye dan adam alamomi guda biyu, mafitarsa guda biyu, yadda yake cin abinci ya zuganye ya lalace, haka shi ma zai kuma wata rana. Dan Allah, ina magana girman kai ko dagawa ko jin ni wani ne wanda yake da wannan, ina magana dagawa, ina magana cin shi wani ne, babu. To haka zaka zo, ko da ka ragargaje, to za ranka a can za a je a saka shi. Lokacin da aka ɗauka, mala'iku za su ce to in aka ɗauranka kafin a yi maka wanka, za a ɗauranka, sai mala'iku su ce rayuka sun zo gurinka, ran a yayyaɓe, su ci to ƙyale shi, za a je a yi mai sallah. To haka za a zo a yi ma sallah, da an ma sallah shikenan sai a zara ran, domin gawa tana jin komai, magana ce ba za ta iya yi. Shi yasa kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, lokacin da aka yi Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kashe wa'annan mushrikai na Makka, aka jefa su cikin rijiya, sai je baki rijiya yana kiransu, ya ce abin da Allah ya mana alƙawari ya cika mana, kuma kun samu abin da Allah ya muku alƙawari yanzu. Sai na Umar ya ce ya maki Allah, za ka riƙe magana da wanda sun zama gawaki? Sai ya ce wallahi kai ɗin nan da kake nan gurin baka fi su jin abin da nake faɗa ba, suna ji kawai dai ba za su yi magana ba. To duk wanda yake da mahaifi ko mahaifiya ko wa ko ƙani ko malami ko wani naka ne wanda ya mutu, to duk ran juma'a da an yi sallah asuba ana idawa daga masallaci ka wuce makabarta, ka je ka kwaɗa sallama, yana jin ka, ya san kai ne. Ka je makabartar duk ran juma'a. Al-imam al-Qurtubi a cikin at-Tazkira fi ahwal al-mauta Ya kawo abubuwa da yawa. Wannan kana dama wannan littafin kamata ya ce kullum kana karanta shi, kai wa kanka hisabi. Shi yasa duk wannan abu za ka baka damuwa. Ko ranka ya ɓaci zai sauri ya sauka, domin rayuwarka ta fi karkatuwa zuwa ga lahira. In ka ga kullum kana cikin damuwa da yawa, ko ka kula da kyau akan me ya kamata mara, akan duniya ne ba akan lahira ba. To dan me zai damu? In abu zan same shi, duk abin da Allah ya ce zan samu zan samu. In ya ce ba zan samu ba zan samu. Menene a ciki? To ku gane, in dai lahira ce, in dai lahira ce, to na rantsi da Allah sai mun tashi tsaye wajen aiki. Mu tsaya ga watan Ramadan, wanda suka mutu wallahi suna cewa da masu wanda suke da rai mu kenan. Mun san darajar azumi, mun san ladan da darajar da kimar da wannan azumi ke daga darajar mutum a wajen Allah. Wallahi da mun burin mu ta azumi iya rayuwar mu. Wallahi wanda ya mutu ko Allah rahama ya mai, shi yayi burin idan ma Allah ya kara mai minti 5 ya zo ya raka'a biyu kawai, raka'a biyu wallahi, raka'a biyu wallahi sai yayi burin ina ma Allah ya bashi dama ya raka'a biyu kawai, saboda ya san darajar raka'a biyu. Bari in ba da misali, wanda ka ɗauko 2000 ka bashi zai murna, wanda ya ta murna ya ji daɗi ka bashi 2000, wani haushi zai ji ya ce wai ya rasa me zai fasa 2000. Ba haka ba ne? Ran da mutum ya shiga gidan kurkuku, gidan ɗankan da gidan maza, gidan gyaran hali, to ranar zai gane darajar kuli-kuli. To lokacin zai gane 1000 manyan kuɗi ce, tana da daraja da kima. Kuli-kuli ne fa aka zo ana magana akan kuli-kuli, ana rigima a kansa. Kuli ba ɗaya. Ashe lokacin za ka gane kai, ashe a duniya ana da yanci amma ba ruwanka da kuli-kuli. Sannan za ka gano darajar kwaki. Amma yanzu duk wannan talaucin ka girme shi. To ba za ka gano wannan ba, sai dai ka je ka tambayi na kurkuku, wanda ya taɓa zuwa kurkuku ka tambaye shi ya baka labari. To yadda ka san haka ne. Dan haka wannan rayuwar da muke da ita da lafiyar nan, dan Allah mu dage mu yi Allah aiki, ai mu yi kanmu aiki. To insha Allah ba zai ka ba abin da za mu kare shi, mu dage mu yi kanmu aiki. Yanzu dan Allah, bawan Allah, awa nawa raka'a biyu, wallahi ga wani tun da aka fara dan bai na fara ba. Ana sallame azhar sai ya kishingide ya kwanta, da an yi la'asar ya rabke. Ana magarba dama ya tattara ruwa sai maza yana can wajen inda ake raba abinci ka a raba bashi, sai maza ya da an isha yanzu ya zama dan gari, ana sallame sai ya fita, shi ma yanzu ya waye ai ya zama dan gari ya koshi. Isha bai ashan nan ba sai ma sai duk inda za su gama ta abinci sha. Wannan abun bawan Allah kanka kaiwa. Kamar mutum ne a yi ruwa, abinda ka shuka gonar ka shi za gani. Wani ya tsaya ya gyara gona, ya karkabe, ya cire ciyawa, ya zuba taki, ya yi bajiya, aka yi ruwa mai laushi, ya huɗa shanu ko huɗa hannu, ya zo ya ciro, ya yi noma, ya yi noman tudu ko ya yi zafiya, ya zo aka ƙara ruwa, ya yi kwafi, ya gyara. Kai kuma tun da aka yi ruwa ba bajiya, ba taki, ba takin gona, ba takin zamani, babu duka. Kawai ka yi shuka ne. Shi wannan ya yi noma na ɗaya, ya yi na biyu, ya zuba taki, ya yi ciro, ya zo ya huɗa hannu. Kana tunanin geronka da dawarka in kaka ta yi kansu ya yi ɗaya ba zai ba. To irin abin da ka aikata shi za ka yi. To Allah ya ce kowa sai ya mutu, kullu shay'in halik, komai sai ya mutu illa wajha, sai zatin Allah. Lahul hukum, hukunci na Allah ne. Sannan kuma zuwa ga Allah kowa zai koma.
تخطه بيمينك.
Jami'ai zai faru?
إذا لارتاب المبطلون.
Na haka.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Waye ke jayayya da ayoyin Allah?
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Nan ma dan a nuna maka Alqur'ani. Allah ya ce wa ma kunta tatalu min qablihi min kitabin. Da can ma'aikin Allah yanzu can mun karanta wa ma kunta turja, wa ma kunta tatu menene, wa ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitab. Baka taba tsammanin zaka zama annabi ba, Allah ya baka annabta. To nan kuma sai Allah ya ce wa ma kunta tatalu min qablihi min kitabin. Kafin wannan littafin Alqur'ani baka taba kasancewa kana karanta wani littafi ba. Kafin Alqur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani littafi da yake karantawa. Babu wani littafi kafin Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta, babu shi. Da haka baka kasance kana karanta Wani littafi ba gabanin Alqur'ani. Wala taqutuhu bi yaminik, kuma ba kai ne ka zauna ka rubuta Alqur'ani izufi 60 complete ka hada shi ba. Idan yu'aida kai ka rubuta shi da hannunka, lartabal mubtilun, da al mubtilun masu barna, idan lartaba, da sun shakka, da sun yi kokonto, da yanzu sun samu hanyar cewa kai kake kirkire shi, ba ma ka kirkira ba, sun ce ka kirkira. To kuma ina a ce kai ka rubuta? To shi yasa shi ne ma a tattara ne a guri guda. Shi ne ayoyi bayyana fi sudurin ladina utul ilm, bai ce fi suhufi ba, fi suduri, a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun, ba waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah sai azzalimai. To yanzu ana Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka kasance kana karanta wani littafi gabanin a saukan maka da ba wani littafi da ke karanta matsayin tilawa, ba wani littafi da ke karanta sai fitar da hukunci. Ba a aiko shi a matsayin annabi ba sai da shekara 40, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance ya tahannafu, bi ma'ana ya ta'abbad fi ghari Hira. Manzon Allah sallallahu alaihi yana yin bauta. To in ka ce yana yin bauta, wace iri yake? Sai mu ce irin addinin barbishin ragowar addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, irin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, irin barbishin ragowar addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, irin sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To wannan akwai wani abu da za mu ɗauka. Musulunci yana hada ƴan uwantaka. Kaga mu ba Laraba ba ne ba, amma jibi yadda musulunci ya haɗa mai ƴan uwantaka. To musulunci yana haɗa ƴan uwantaka, shi yasa ba a son kabilanci. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba a kakka taɓa yadda da rigimar kabilanci. Kar ka taɓa yadda mu nan Hausawa, abokanan zaman mu Hausawa su ne Fulani. Hausa Fulani ake cewa, ba a cewa Hausa Inyamurai, ba a cewa Hausa bai Rabawa, bai mai daɗi ba, Hausa Fulani haka kawai, ko a katin ɗan ƙasa, ko a katin zaɓe, ko a kaza, sai a ce Hausa Fulani. Saboda Hausawanmu da Fulaninmu a haɗe muke, Hausawanmu da Fulaninmu a haɗe muke. To kar mu taɓa yadda wani abu na rigima ya shiga tsakaninmu, Hausawanmu su kashe Fulani, Fulaninmu su kashe Hausawa, rigima ƙabilanci da faɗa ya ringa faruwa. To kar mu yi wannan, kar mu taɓa yadda wannan rigima ta ƙabilanci ta shiga tsakaninmu, saboda musuluncin mu ɗaya ne. Idan wannan wutar ta kunnu a nan arewa, Inyamuran da suke arewa nan ba yankin su ba ne ba, ba su da yawa. Yarbawan da suke arewa nan ba yankin su ba ne, ba su da yawa. Mu dai Hausawan da Fulanin mu ne masu yawa. To za mu tsinci kanmu wajen tsinewa kanmu da la'antar kanmu da zaƙin kanmu da aibata kawunan mu, har ta kai ta kawo duk rigimar da za ka ta faru. In aka ce waɗanda suke ɗaukar makamai Fulanin daji ne, Fulani. In aka ce informa Bahaushe ne wanda ke cikin gari, da Bahaushe da Fulani su suke kashe junansu, su suke kansu. Wannan ba ƙaramin masifa ba. Kar mu taɓa yadda wannan masifar ta ruru a nan, ko a zo a zagi Shehu Usman, a ce ai Shehu Usman Bahaushe, ai Fulani ya yi Hausawa. Mu yadda da wannan, kar mu yadda da wannan, kar mu taɓa yadda, kar mu taɓa yadda da wannan. To saboda me? Saboda littafin mu ɗaya ne. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bautawa Allah da burbushin ragowar addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. To dan haka kaga wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, baka kasance kana karanta wani littafin kafin shi. Alqur'ani, kaga nan ma an kira Alqur'ani kitab.
Wala taqutuhu bi yaminik, kuma ba da hannunka ka rubuta shi ba, domin idan ka rubuta shi da hannunka, almubtiluna idan lartaba, da masu batawa masu sukan addini irin a lokacin lartaba da sai su yi, sai su shakka, sai su kokonto. Da haka bal huwa ayatun bayyinatu, shi alqur'ani ayoyi ne daki daki, filla filla, fi sudurin ladina, a kiraza. Kaga alqur'ani haddasa ki, da haka mahaddacin farko a duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ishe ka daraja in ka zo kana karanta alqur'ani abubuwa kamar haka. Abu na farko, tadabburi. Tadabburi zai sa ka fahimci me kake karantawa. Abu na uku, ka gane wannan zancen Allah ne ke karantawa. Abu na huɗu, ka sa a ranka wannan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba karanta wannan gurin, ya taba karanta wannan gurin, bakinsa mai albarka da daraja ya taba karanta wannan gurin, ni ma yanzu gashi na ina karantawa. Zaka ji daɗi a ranka, wannan zancen Allah ne, magana Allah subhanahu wataala, na haddace ina karanta ta. Da haka duk wanda ya haddace alqur'ani ba mutumin banza ba ne, ba mutumin banza ba ne. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. To malamai sun karu juna ilimi game da utul ilm. An ce shi alqur'ani ayoyi ne bayyanannu a kirazan waɗanda aka ba su ilimi. Abinda ake nufi mu'jiza alqur'ani, duk wanda wannan ka sa ido daga yau na baka assignment, ka je ka duba, duk wanda ya zama mahaddacin alqur'ani to insha Allah ragowar ilimin duniya za ka san mai sauƙi. Ka sa ido da kyau, duk wanda Allah ya bashi alqur'ani ko to ka sa ido da kyau, za ga akwai wasu abubuwa da yawa da kuma Allah ya hore musu. Mu nan abin da ake tutiya da shi turanci shine ake ji kamar ka kai su da mun an kana da shi. Kuma ni a iya binciken mu ba mu taɓa ganin wanda ya fi kowa iya turanci a Najeriya ce fi kowa kuɗi ba. Ba ma a sa su a cikin masu kuɗi. Ka gama yes da no ɗinka a talaka kake da ƙyar da jibin goshi kake cin wata. Ita Najeriya tsarin da ba turanci ba ne, kare turanci ce dai kawai, amma tsarin ƙasar mawaƙi ma sai ya buku albashin shekara 10 wallahi ita a Najeriya. Saboda haka ba tsarin turanci ba ne. To kai da Allah ba alƙur'ani kakka kyankyami kanka ka ji wai ni irin kamar na zama wallahi su matallahi ba wani professor ba prof ba kowaye idan yana ji da turanci, kar ka yadda ka kaskanta kanka. Allah baka alƙur'ani ka kula ka kanka. Zancen Allah ba shi ba yare yake. To shikenan in ka girmama shi da fulata ne dai, fulata ne ma shi ma yare yake ai, in ya muni ma yare, bahaushe ma yare yake, turanci ai yare ne. An koyar da ni da shan bishiyoyi da turanci, shikenan fa ilimin. Amma wani sai a ce dakta ne, to dakta eh na me na da shi, shikenan dakta ne na noma, professor ne shi akan me, akan binciken duwatsu, a can zai dinga yini. To wannan shine abin da gawa a ciki. Dan Allah kai kuma da Allah baka alqur'ani zaka raina kanka? Kar ka taba ɗaukar raini, kar ka taba ɗaukar raini. Allah baka alqur'ani ya ce bal huwa ayatu bayyinatun fi sudur ladina utul ilm. Ashe kenan a kirazan wanda Allah ya ba alqur'ani akwai wani ilimi a ɓoye da Allah ya dasa shi. Duk wanda ya karanta alqur'ani Allah zai hore mishi karatun boko da sauri ya gama. Ga yi karatun alqur'ani ya haddace, yayi karatun Allah, ya yi rubutun alqur'ani, in ɗan gargajiya ne ya gama gargajiyancin kuma yanzu ya dawo duniyar a dama da shi. To da haka wanda Allah ba alqur'ani ba abu daina ba ne, saboda Allah ya ce bainatu fi sudul ladzina utul ilm. Wannan ilimin da Allah ya bayar da wannan matsayin da Allah ya bayar yana gwada suwaye masu alqur'ani. Mutumin banza baya samun alqur'ani. Da haka duk wanda Allah ya ba alqur'ani, Allah ya bashi wata baiwa ta musamman, yana da wani matsayi na musamman da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. To wajibi ne mu kula da wannan matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar. In Allah ya ba da matsayi, kar ka zo ka wulaƙanta kanka saboda ba na ɗaukar bashi. A ba ɗaukar albashi ba shi ke da kuma cewa ni wulaƙantacce ba ko ni ƙasashe ba ko ni kaza ba ne. Kaka yau Allah ya baka alƙur'ani ka riƙe shi, ilimi ne wanda a cikinsa akwai komai da komai. Don haka alƙur'ani babban kundi, kamar yadda Bahaushe ya faɗa, ayoyin da ke cikinsa suna da yawa. To akwai wasu ayoyi da suke da alaƙa da wannan Ga kuma lokaci yayi. Wa ma kunta bi janibil gharbiyyi idh qadayna ila Musa al-amra har zuwa ƙarshen shafi. Dan haka sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.